Irin yadda hada-hadar saye da sayar da gwanjo ke kankama kenan a irin wannan lokaci na sanyin hunturu. Dama dai duk a irin wannan lokaci kasuwar Illela take zama kasuwar ƙasa da ƙasa ɓangaren 'yan gwanjo kan yi cikar kwari ta kuma batse da mutane daga ciki da wajen Najeriya. To amma sai dai a yanayi irin na shekarar bana masu sayan gwanjon ɗaya-ɗaya da kuma 'yan sari na masu bayyana yadda suka cimma farashin.
To an ce dala ta yi kuɗi, shi ya saru abin ya tsada. Can da ka akwai sauƙi, yanzu kan ba sauƙi, sai dai Allah ka mana shi.
Na so na ɗan diddiba na ɗan cincinta. Gaskiya ga wurin so in sai su abubuwan sun yi haɗa ƙaya sosai saboda canjin yanayi da lokaci. Na dai samu ƙwara guda na saya.
Ya kaga farashin a yanzu da can da kake sayi?
Ai abin ma ba a ci a komai, sai dai kawai a ce Allah ka hore. Can da waɗanda kayayyaki muna iya sayan su jikka 2, 350, 400, 500, ko sun yi tsada 600. Yanzu sai ga su muna saya naira 1,500 ma ana ciya ba a bari ba.
Lamarin suturar gwanjo dai kasuwanci ne da ke da matuƙar muhimmanci da kuma tasiri a Najeriya da ma makwabta da ke shigowa daga jamhuriyar Nijar. Abin da ya sanya kullum hada-hadar ke kankama ga maza da kuma mata. To amma ga 'yan kasuwar ta gwanjo na masu bayyana yadda suke kallon kasuwancin a shekarar bana.
Yanzu ana sayan kayan duk daidai gwargwado yadda aka so. Gaskiya don kaga nan Illela gada nan wajen zuwa dai duk kaso ne dai wanda muka ci dai daidai gwargwado har da kaso ne na Nijar. Ana cin kaso da gaskiya ana saye daidai gwargwado yadda aka so.
Kasuwar gwanjo alhamdulillah akwai rufin asiri a cikinta. Yanayi na yanzu na sanyi iya gwargwadon hali muna ciniki hada-hada. Ga rani aka ɗan rangwamen ciniki, amma yanzu alhamdulillah ana samu. Akwai rufin asiri cikinta. Mata na biyu cikinta, 'ya'ya na biyar duk a cikinta, na gina gida biyu cikinta.
Ko baya ga tsada da kuma tashin farashin goron zabi da ake ganin suturar ta gwanjo ta yi, wasu 'yan kasuwar ta gwanjo na jamhuriyar Nijar da ke shigowa Najeriya na bayyana halin da suke fuskanta ga jami'an tsaro.
Irin takurawa da aka yi muna don muna nema halaliya, ba wani abu muka tsokowa, muna saye muna sayarwa muna ba da sari, amma dai ana takura muna fi sabilillah. Muna kira ga irin manyan mutane da Allah su muna sauƙi bisa ga waɗannan abubuwa.
Kasuwancin suturar ta gwanjo da ta soma shigowa daga garin Otuoke na kudancin Najeriya tun a wancan lokaci, har yanzu tana ci gaba da samun karɓuwa da tagomashi ga kusan dukkanin ƙabilun Najeriya.